A yau ne muka samu labari Bube ya ci uban magautan ƙasar Nijar tare da Naslam ya ce abin da Bube yake ya kyauta tare da mawaƙa da 'yan kishin ƙasar Nijar. Baba Tchiani ya kawo bama-baman tashin maƙiya lokaci guda wanda suka damu mutane a ƙasar Nijar.
Hakkun gaskiya ne, shi Baba Tchiani ya yi ƙoƙari akan wannan ɓangare. A yanzu dai ba wani ɗan ta'adda, ba wani mai jan wuya, kowa an kauce, 'yan ƙasa suke aikinsu.
Yanzu dai Nijar ta samu ci gaba wanda a shekara 376 ba ta same shi ba. Zuwan Baba Tchiani ɗan lokuta kaɗan ya kawo tsaro, ya kawo ruwa, ya kawo ci gaba ga yawan abinci, kowa ya ci kai mulmul domin ya samu jin daɗi ya je ya karatu a lakwal.
Eh, kana gani Baba Tchiani ƙoƙarin da ya yi, abin da ya yi yanzu kaga Nijar ita ce kamar Saudiya a yanzu a yanda muke dubawa. Mu maƙotan Nijar, 'yan Najeriya.
Fix Ambassador ya ce ya yi godiya da wannan mulki na Baba Tchiani. Mun yi godiya da wanda suke gwagwarmaya a ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar talakawa. Shi dai Fix Ambassador ya ce akwai zagayen jiha takwas wanda ya ce talakawa a furfuto domin su samu sauƙin hawa online su ga ayyukan Baba Tchiani ya bayyana saboda a yayyaɗa ko ina ƙasar Nijar ta samu ci gaba.
Gaskiya ne, Baba Tchiani wannan ƙoƙari da ya akan wannan ana nan ba a san ranar denawa ba, tunda ƙoƙari aka fara an gama da ɗan ta'adda, yanzu kuma an dawo gida ana aiki.
Kana an kama wannan bawan Allah da ya saci kuɗi da wannan baiwa Allah da ta saci kuɗi ta killace. Mun samu hatsaniya da ta faru, bawan Allah an kame shi, an garkame shi, ya ƙi fitowa, amma Baba Tchiani ya ce za a duba yiwuwar sakin idan ya talakawa sun amince. Shi Baba Tchiani ba shi ke mulki ba, talakawa ne suka ce Baba Tchiani ya yi.
Hakkun haka yake, shi Baba Tchiani bincike aka sa shi, shi kuma Baba Tchiani abin da yake yi abin da ɗan ƙasa yake so.
Yanzu dai dukkan wasu magauta an ci an yi ragargazar wake, inda ƙwarin wake suka shiga cikin wake fari suka ragargaje shi, duk ɓeraye sun gudu. Muna godiya da alfahari da Baba Tchiani tare da sarakuna. Ana nan sojoji sun ɗame, sun shirya, sun ba da tsaro a ƙasar Nijar tare da cin uban magauta ƙasar Nijar. Nijar ta dawo sabuwa tare da ƙuncin da ta shiga a baya. Baba Tchiani ya sa ruwa da omo ya wanke wa talakawa zuciya. Yanzu talakawa sun ce zai ƙara shekara 20 da 20 da 20 da 20 da 20. 'Yan ƙasar Nijar, Baba Tchiani dawa.
Abin da suka ce dai shekara 20 20 sau biyar fa, ba wai shekara 20 20 guda ɗaya ko biyu ba, saboda shi Baba Tchiani taimakon da yake yi a duk ƙasar.
Aminu mai ɗaukar kyamara ya ce abin da Baba Tchiani yake yi, ɗan garin Zandar ne, ya ce ya miƙo gaisuwa da jinjina da sojoji, inda dawa ya ce shi ma ya gode da wannan kalamai da ya ji na ƙasar Nijar.
Haka taka take daidai, wannan magana da ka faɗa Baba Tchiani za ta isar da shi sosai in
An ragargaje magautan Nijar, an fatattake maƙiyan Nijar, an rugurguza su, an kace-kace da su, duk wanda ya fasa uban.
Haka ne malam, ba a ƙara sawa.